Najib kashi na 36, wallafar Maryam Obam, wanda ni Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ibtisam gaba ɗaya tsayawa ta yi tare da jin wani dum tun da ta ji kalman da Najib yake faɗi, "Na sake ki, I have divorced you." Wani irin duhu ta gani cikin idonta wanda ta shiga cikin wani yanayi wanda zan iya cewa kamar na shock da jin kalman bakin nashi da ya furta. Ta yi wajen minti 5 bata san mai ke kanta ba kafin ta farga. Lokaci ɗaya ta sauke idonta akan Najib da ke faman bacci cikin kwanciyar hankali, sannan ta fita daga cikin ɗakin cikin sauri, ko kayanta bata ɗauka ba wanda ya cire mata. Tana shiga ɗakin ta saki tare da fashewa da kuka mai sauti wanda ta rasa mai farin ciki ne ko baƙin ciki. Kuka take sosai. Lokaci ɗaya ta buɗe wardrobe ɗinta tare da fara saka kayanta cikin akwati, tana kuka tana saka kayan. Gaba ɗaya ta rasa gane wannan kukan da take yi, ko gama saka kayan bata yi ba a cikin akwati ba. Ta zauna jabar a ƙasa domin kanta da ta ji yana mata ciwo sosai. Lokaci ɗaya kuma ta kwanta a ƙasan tare da lumshe ido wanda take ji yana mata zafi sosai. Gaba ɗaya jiri take ji da ciwon kai, wanda hakan yasa take buƙatar ta yi bacci ko zai daina. Amma wani abin mamaki, baccin ya ƙi zuwa mata. Lokaci ɗaya ta saki murmushi tare da faɗin, "Kukan mai nake yi? Ya kamata in yi farin ciki domin Allah ya raba ni da wannan mashayin giyan mara imani, mara tausayi, wanda baya burin ganin farin ciki na." Duk yanda Ibtisam ta so ta sa ma kanta irin abubuwan da Najib yake mata domin ta yi murna da sakin da ya yi mata, amma gaba ɗaya ranta babu daɗi. To idan muka koma kuma ABU Zaria Female Hostel, Aisha ce zaune ta da Hauwa da Kubra, sai Zara da ke ta faman danna wayarta. Aisha ta kalli Zara ta ce, "Wai Ibtisam yaushe za ta dawo ne daga tafiyar? Saura 2 weeks mu fara exam fa." Zara ta ce, "Wallahi ta kusa, wayanta baya shiga, amma na yi waya da mom ta ce tana da lafiya, sun barta a can." Zara rasa abin da za ta ce musu ta yi akan rashin ganin Ibtisam ɗin da ba su yi ba. Sai ta musu ƙarya da faɗin ba ta da lafiya, an fitar da ita waje ita da mijinta. Allah ya sa ma ranar da bata ga Ibtisam ɗin ba, ba sa nan, sun je yawon su. Aisha ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi ya ga ɗina." Zara ta yi murmushi domin ta gane Najib take nufi. Aisha ta ce, "Kai, yayanki kullum na kira baya ɗauka, na message har na gaji, ni ina ganin blocking ɗina yi, domin daga baya da na kira kullum busy ake sa min, dole na haƙura." Kubra ta ce, "Wallahi kina da aiki, ni dan Allah da wa zaki haɗa ni? Wallahi ban da kuɗi, gwara in yi abin da zai amfane ni." Hauwa ta ce, "Cin naki da za a yi shine zai amfane ki, amma kam an yi asara." Kubra ta ce, "Jimin iskanci, wallahi Hauwa kiyar iska ce, inda wani baƙo na nan sai ya ce mutumiyar kirki ce, aikin iskancin ki yafi namu nesa ba kusa ba. Sannan wallahi ban yi asara ba, domin wannan cin dai a ci banana a haɗa da HQI shine rayuwa." Duka dariya suka saki, amma banda Zara da take ta danna wayarta tana jin su, domin ita dai inda sabo ta saba da jin wannan maganan nasu, wanda ita a yanzu ba ta ɗaukan shi a bakin komai. Aish ta ce, "Kai Kubura, wallahi iskancin ki da laisin kike yin sa, wato haɗa banana da HQ shine rayuwa. Kai kina bura uba, wallahi ni har tunani nake idan muka gama school muka koma gida yanda rayuwa za ta kasance." Hauwa ta ce, Ai kuwa zan iya cewa gwara ku a kaina, domin wallahi ni da kuke gani babana kulle yake min, kar ki ga yanda aka yi da shi kafin ya bar ni na zo school. In kika gani a gida yanda kika san sayyada." Dariya Kubura ta saki tana faɗin, "Kai, ai mu dai sai dai addu'a, amma iyayenmu kalla na kirki suke mana, ba su san yadda muke tsulawa ba." Aisha ta ce, "Ni fa wallahi yanzu aure nake son in yi, domin na fara tsorata da halin maza. Wallahi ki duba, muna ba su HQ suna ci, amma daga zaran sun ci sai su gudu domin sun samu abin da suke so. Ni wallahi abin ya fara bani tsoro. Wani sau ɗaya zai yi da ke bai ƙara neman ki har abada, wani kuma in ya fara cin ka yana baka kuɗi masu yawa, sai ki ga in tafiya ta ya tafiya ya fara baki kaɗan. Gashi sai ƙaryan cewa suna son ki, bayan kar nake kallon shegun HQ suke so ba kai ba, in dai sun ci sun wuce wajen. Kai maza na bura uba. Ni wallahi inda zan samu in auri yayan Zara ɗan Balarabe, ai da na more." Kallon Zara tai tana faɗin, "Zara, yayanki wallahi ko da love na kwana ɗaya ne yayi da ni, wallahi da na gama samun komai." Zara ta ce, "Kar ki lalata min ɗan uwa."
Domin shi ba haka yake ba, so please ki bar wannan maganar. Hauwa ta sa dariya tare da faɗin, ni dan Allah Zara, mu ga hoton wannan yayan naki da tabbata damu a kansa. Aisha ta ce, wallahi ba za ki gani ba, kwartuwa salon ki gani ki ce ya miki. Ita dai Zara abin dariya ya bata ma, cikin ran ta ce iska na wahalar da mai kayan kara, domin na tabbata Najib ko kallo ba ku ishe shi ba, don wannan shegen faɗin ran nashi ba zai bar shi ya tsaya kula su ba. Allah dai ya kyauta. Wannan idan suka san shi ne mijin Ibtisam, Allah kaɗai ya san mai za su ce. Allah dai ya kyauta ya shirye su. Bayan su Dad sun dawo, wanda jirgin su ya sauka a garin Kano, direba ya zo ya ɗauke su daga airport, inda ya kai tsaye suka nufi gidan su Ibtisam. Ummi ta musu sannu da zuwa, inda ta ajiye musu kayan abinci. Ba su daɗe da dawowa ba sai ga Abba, inda ya gaida Granny tare da musu barka da dawowa. Fuskar Abba a sake, nan ya zauna suka fara fira har suka gama cin abinci, inda Dad ya yi gyaran murya tare da kallon Abba ya ce, ina mai baka haƙuri akan abin da Najib ya aikata, domin ba shi da gaskiya, domin dai ɗan nasa ne. Abba ya yi murmushi tare da faɗin, alhamdulillah, na gode Allah da ya sa hakan ta kasance. Sannan magana haƙuri ai ya zama dole, domin dukansu nawa ne, da Ida Ibtisam da Najib. Buri na Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa su fahimci juna. Da ya ji daɗin maganar ɗan uwan nashi sosai, wanda ya ji kunya yanda ya nuna yana bin bayan Najib, amma gashi ɗan uwan shi ya ɗauki Najib da Ibtisam duk abu ɗaya. Nan suka yi tafira, inda su mom suka wuce hotel bayan sun yi musu sallama. Akan daga nan za su wuce gida, ba sai sun biyo ba gobe. Har waje suka raka su inda suka tafi, sannan suka shigo cikin gidan, inda suka zauna a falo. Abba ya ce, ita Ibtisam ɗin gaba ɗaya na rasa inda ta koyi taurin kai, kwata-kwata ban yi zaton irin wannan kafiyan daga gare ta ba. Granny ta ce, ai sai ya sa gwara a bar su a can su zauna waje ɗaya, domin kaf duniya babu abokin rufa asiri kamar ɗan uwanka. Ni na san an cuci Ibtisam duba da irin halin Najib ɗin, sannan kuma na lura ita ba ta son shi har yanzu, Kabir shine a ranta. Abba ya ce, ai ko zan ci gidansu, ina ga sai na yi maganinta, sannan za ta gane ita da Kabir babu yadda aure zai yi a tsakaninsu, sannan ta saka ma ranta ita matar aure ce ba budurwa ba. Granny ta ce, haka ne. Abba shiru yayi yana nazari, wanda ya san da gaske Najib yana shan giya, to amma ya zai yi? Shi ma Najib ɗin ɗansa ne, dole haƙuri za su yi, su dinga mishi addu'a akan Allah ya yaye mishi wannan musiba da ta same shi. Ummi ce ta katse mishi tunani da faɗin, yanzu haka za su zauna? Abba ya ce, kamanya. Ummi ta ce, to irin abin da yake yi, kalle yanzu ya sha giya ya ce ba shi ya yi ciki ba, daga baya aka gane nashi ne, nan gaba Allah kaɗai ya san mai zai faru. Granny ta ce, babu abin da zai faru sai alkhairi, baki ya faɗi alkhairi ko ya yi shiru. Ta ƙarasa maganar tare da tsuke baki, alamar maganar Ummi bata mata daɗi ba. Shi kam Abba cewa yi babu abin da zai faru insha Allah, mu yi ta musu addu'a tare da zaman lafiya. To idan muka sake shallakawa can ƙasar Amerika, Najib bayan ya farka daga bacci, ganin shi a irin yanayin da yake yasa yayi murmushi, domin ya tuna da ya kawo Ibtisam cikin ɗakin. Lokaci ɗaya kuma ya gimtsa fuska tare da tunawa da abin da ta faɗa mishi. Da sauri ya lumshe ido domin takaici, inda ya tuna daga nan ya ɗauko botul ɗin giya ya fara sha. Tabbas ya yi sex da ita, duk da bai tuna ba, domin yanda ya gan shi babu kaya ya san hakan ya faru. Kai tsaye toilet tare da yin wanka, sannan ya fito domin yunwa yake ji. Har zai wuce ya tsaya tare da buɗe ƙofar ta, ya ji ta a rufe, wanda ya tabbatar ta sa kine a cikin ƙofar ta rufe. Knocking ya fara mata. Ibtisam da ke kwance kanta na mata wani irin azababban ciwon kai, gajiri ƙasa, kasa tashi ta yi domin ba za ta iya ba, don gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta, ga yunwa tana ji, amma saboda jiri ta kasa tashi ta je ta ci abinci. Najib jin yana buga ƙofar ta ki buɗewa yasa ya fara kiran sunanta, Ibtisam, Ibtisam, shi ma shiru. Lokaci ɗaya gaban shi ya faɗi, ko dai yayi mata wani abu ne ba tare da ya sani ba. Kai no. Da sauri ya koma ɗakin sa ya ɗauko key ya zo ya sa a ƙofar ɗakin nata ya buɗe. A kwance ya ganta babu kaya a jikinta, ta kudindine, alaman tana jin zazzaɓi, ga kaya kuma da ta fara sawa cikin akwati. Da sauri ya nufe ta yana kiran sunanta da Ibtisam. Dagowa yi ya ji jikinta zafi rau, ya ce, "You have a fever and you are asleep in the floor." Dago ta yi sama tare da ɗaukan ta kan gadon ɗakin da ita, ya kwantar da ita a kai tare da lulluɓe ta da blanket, sannan ya fita.
Da sauri jim kaɗan sai gashi ya shigo ɗauke da paracetamol da ruwa a hannunsa, ya ɗago ta tare da faɗin, "Gashi, ki sha." Ibtisam juyar da kai ta yi alaman ba za ta sha ba. Najib ganin haka yasa ya ce, "Don't worry, ba zai ma cikinki komai ba. I asked a doctor, ya ce in baki paracetamol." Ƙoƙarin ƙara kai mata yayi bakinta amma ta ki sha. Ya ce, "Oh, oh, please Ibtisam, ki sha mana. Don't behave like a small baby. Just take the medicine for the sake of our unborn child, please." Yanda yake mata magana kamar cikin rarrashi yake mata. Ibtisam ji take kamar ta ture shi amma ba za ta iya ba, domin gaba ɗaya ba ta son yana mata magana wannan cikin, dan ita har yanzu tana kan bakanta akan sai ta zubar da cikin. Najib janyo ta yi tare da tura mata maganin, ya saka mata ruwan a baki wanda ya sa dole ta sha ba don taso ba. Tana ƙoƙarin komawa ta kwanta ya janyo ta tare da rungume ta yana faɗin, "I have told you ba a shan magani a kwanta." Sai ya amai ta fara yi wanda ya sa yi shiru domin duka a jikinsa yake, domin ya rungume ta ta bayan shi duka ta ɓata shi, wanda ya ji aman har cikin jikin shi ya shiga, domin irin rigan nan ne mai shara-shara ya sa har ana ganin singlet ɗin shi. Tana ƙoƙarin ta ja da baya domin ta san ta ɓata shi, amma ya ƙara riƙo tare da faɗin, "Stay calm." Ibtisam wani irin amai ta ƙara yi mai yawa wanda gaba ɗaya tuwon da ta ci sai da ya fito, sannan da maganin da ta sha duka ya fito waje. Gaba ɗaya bakin ta ɗaci yake mata, ga wani ciwon kai mai zafi da take ji har tana jiyo irin bugawan da zuciyarta take mata. Cikin ta rawa yake mata sosai, ga tsoron da bata bata ma Najib kaya. Najib lura da ta gama amai ɗin yasa ya cire ta daga jikinsa tare da faɗin, "Kin gama?" Ganin yadda yake kallon ta yasa ta ɗaga mai kai alaman eh, na gama. Rigan jikin shi ya cire tare da ɗaukan ta caka toilet da ita. Kasa tsayawa ta yi, ganin haka yasa dole ya tsaya duk da tana jin kunya amma ta kasa magana. Najib wanke mata jiki yayi tare da tuba kayansa shi ma a gabanta. Da sauri ta rufe ido domin faduwan gaba da ta ji. Ganin haka yasa ya saki wani irin shu'umin murmushi tare da matsowa jikinsa, yana ya sa bakinsa wajen kunnenta ya ce, "Kin yi wankan tsarki?" Banza da shi ta yi domin ba ta da lokacin bashi amsa. Ita abu ɗaya ta sani shine yanzu ita ba matarsa ba ce. Lokaci ɗaya wani ƙarfi ya zo mata ta ture shi tare da faɗin, "Just go out from here." Najib ƙara kamo ta yi tana son magana, ganin shi ba kaya ya sa ta yi shiru tare da rufe ido. Ganin ta yi shiru ya sa ya kunna musu shawa, ruwa ya fara zuba musu. Ibtisam jin ruwan sanyi amma ba sosai ba ya sa ta wani kankame shi tana son ta bar wajen. Lokaci ɗaya ƙara masu ta banana ɗin shi da ta fara tashi wanda ya fara shafa mata jiki, gashi duka su babu kaya, ya sa ta fara ƙoƙarin faɗi. "Ka sake ni, I'm not your what." Bakin shi yasa cikin nata ya fara tsotsa. Ibtisam fara ture shi tai amma ya kama hannunta ya matse gaba ɗaya. Ta kasa komai sai kissing ɗinta da yake yana tsotsan bakin nata tare da lashe ƙasan leɓenta yana tsotsa. Ya yi wajen 5 minutes yana tsotsa, gaba ɗaya banana ɗin shi ta tashi zandardar sunan wani turare zandariya. To haka banana ɗin Najib ta tashi. Babu abin da yake buƙata sai da ya ji banana ɗin shi ta shiga cikin HQ ɗin Ibtisam domin a matuƙar buƙace yake da ita. Idan Ibtisam a rufe tana hawaye, ga kirjinta da ke faman buga mata pat pat. Harshen shi ya sa ya fara tsotson kan nononta da ke a tsaye kyam. Bayan ya tsugunna ya rage tsawon shi. Ibtisam da sauri ta buɗe ido tare da fara ture shi tana faɗa, "Najib, I'm not your wife, just leave me. Don't forget you have the" Hannun shi yasa akan bakin ta ya rufe mata shi tare da faɗin, "You are my wife and you are my destiny. Ibtisam, just put it on your mind. We will stay together till our last breath. Destiny put us together, so don't repeat that word again. You are my wife, my unborn baby mother." Wani irin matsayi mata wanda take sauƙi numfashi da kyar. A hankali ya sauke hannun shi da ta ɗaya tare da kamo bakinta ya fara tsotsa a hankali, ya sa banana ɗin cikin HQ ɗinta. Wani irin ƙoƙarin matsawa ta amma ya riƙo ta da ƙarfi da ɗayan hannun shiga bakin shi na cikin nata, gashi yana pocket ɗinta a tsaye. Ibtisam gaba ɗaya babu abin take sai hawaye. Najib bai wani daɗe yana pocket ɗinta ba ya samu ya yi releasing da wuri domin ganin yadda take ta jan jikinta duk da ya riƙe ta. Bayan ya cire banana ɗin shi ya rungumo tare da faɗin, "I am sorry, please don't cry. I don't want to see you cry. Just for my baby, Please, idan kina kuka, even my baby will hurt." Ibtisam wani irin haushin shi ta ji lokaci ɗaya, wato baby ɗin shi yake ji, wallahi sai na zubar da wannan cikin. Sai kuma ta fashe da kuka tare da faɗin mai aikata mata kuma yanzu ya sake ta an yayi sex da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najib jin tana kuka sosai yasa ya ce, "Please stop it," tare da faɗin, "Bari in fita ki wankan tsarki, I'm waiting for you." Kai tsaye fita direct ɗakin shi ya shiga, inda ya faɗa toilet ya yi wanka, sannan ya fito ya sa boxer da singlet kawai ya nufi ɗakin Ibtisam. Ya ga har yanzu bata fito ba, shi da kanshi ya nufi kan gadon ɗakin inda ya cire bedsheet ɗin tare da goge amai ɗin da ya taɓa katifan da bedsheet ɗin, sannan ya fitar da shi. Bai daɗe ba sai gashi da wani bedsheet ɗin inda ya fara shimfiɗa. Bai wani shimfiɗa da kyau ba, ya bar shi haka sannan ya fita. Bai daɗe da fita ba Ibtisam ta fito ɗaure da tawul, tana tafiya da ƙyar, alaman jikinta babu ƙwari. Ganin an shimfiɗa wani zanin gado ya sa ta gane Najib ne, domin dai mai aikin ta san ba ta nan balle ta ce ita ce, kuma ganin ba a shimfiɗa da kyau ba ya sa ta gane shi ɗin ne dai. Wata doguwar riga ta sa wanda ya tsaya mata wajen gwiwarta, domin yar kanti ce rigar. Ibtisam kwanciya ta yi akan gadon ɗakin tana hawaye domin tunawa da abin da ya faru ita da Najib. Ya ce ya sake ta sannan ya zo ya yi sex da ita, which ita ba matar shi bace ke. Lokaci ɗaya ta yi shiru tana tunani tare da tambayan kanta, to me hukuncin wannan sakin? It's like kaman bai san ya ma mata ba. Lokaci ɗaya ta tashi domin ta ji ƙarfi a jikinta har za ta fita, sai kuma ta tsaya tare da faɗin, "No, why will I ask him? Bai kamata ba, gida ya kamata in je o in tafi school. Kai tsaye in faɗa ma Zara abin da ya aikata." Duk da duk ta faɗa musu. Yes, haka zan yi gobe, dole in fita da safe in koma ba tare da sanin shi ba. Wannan tunanin da ta yi yasa ta koma da sauri tare da kwanciya. Lokaci ɗaya kuma ta tashi ta fita domin yunwa take ji sosai. Kai tsaye kicin ta nufa inda ta fara dube-dube. Da sauri ta buɗe firij ta ɗauko yogurt ta fara sha. Lokaci ɗaya ta cire a bakinta tare da sauƙi a cikin zuciya tana nishi sama-sama. Lokaci ɗaya ta ji amai, da gudu ta yi ɗaki inda suka haɗe da Najib. Ganin ta wuce da gudu yasa ya bi bayanta har toilet inda ta fara kwarara amai sosai kamar za ta fito da kayan cikinta. Najib cikin tausayinta yake kallonta yana mamakin yadda yanzu take bashi tausayi, wanda ya san saboda cikin shi ne da ke cikinta yasa take bashi tausayi sosai. Bayan ta gama amai ɗin ta ɗaure baki tare da ɗaure fuska, kamo ta yana mata sannu. Lokaci ɗaya ta sa mishi kuka sosai. Najib ido ya ƙura mata tare da kallonta, bai ce mata komai ba har sai da ya zaunar da ita akan kujera ya ce, "Mu je hospital a duba ki a ga mai yasa kike amai." Kai ta girgiza cikin kuka ta ce, "Dan Allah ka mai da ni gida." Kallon ta yi sannan ya ce, "Why?" Ibtisam cikin kuka ta ce, "Komai na ci baya min daɗi a nan, ina buƙatar abubuwa wanda bana samu a nan." Najib ya ce, "Tell me mai kike buƙata a nan, I will get it for you." Tare da kamo hannunta ya matse ya ce, "Tell me, what do you want?" Ibtisam ta ce, "Dan Allah abu ɗaya nake so, shine ka mai da ni gida please. Ina buƙatar in ci abincin Ummi and a lot, please take me back home." Najib kallon ta yi tare da faɗin, "Okay Ibtisam, but I need to tell you something. Ina son in roƙe ki akan idan kin koma, please take care of my unborn child. I never beg someone for something, but ke ina yi akan ki. Please Ibtisam, just take care of my baby. I'm begging, I'm begging. If something bad happened to my unborn child, you will regret it. Sai na sa ki da na sanin sani na a rayuwarki. Look, I don't want to show you my other bad side. I try to be good for you just saboda kina ɗauke da ciki na a jikinki. Ibtisam, I know that I don't love you, but don't harm my child just akan wani bad dalili naki. If something bad happens." Ido ya lumshe tare da yin shiru, sannan ya buɗe tare da ƙura mata ido ya ce, "No, we will go to Nigeria together 'cause I don't trust you." Ibtisam cikin ran ta ce, "Wallahi kamar na zubar na gama, in dai ciki ne wallahi sai na zubar, sai dai ka mutu amma sai na zubar. Kuma idan muka je Najeriya sai ai dole ka rabu da ni tun da ka sake ni, dan ni yanzu ba matarka bace wallahi." Katse mata tunani tare da faɗin, "Where is your passport?" Tashi ta ɗauko mishi ya ce, "Okay, get ready, gobe za mu tafi, zan kai ki da kaina, but only one month zaki ki dawo gidan mijinki." Ibtisam ta ce, "Ba komai."
Ganin zai fita yasa ta kira sunan shi, sai a waye tare da kallonta ta ce, "Please, I'm hungry and na kasa ci." Shiru ta yi, sannan ta ce, "Ina son cin abinci, please, kowane iri." Bai bata amsa ba ya fita. Ganin haka yasa ta kwanta tana sauke numfashi. Tunanin Kabir ne ya shigo mata, wanda ta san har yanzu yana jiranta, domin ta san tana gama idda zai aure ta, sai dai wannan cikin da zai kawo mata matsala wanda dole ta zubar da shi, domin har abada ba ta fatan haɗa zuri'a da Najib, domin ba za ta haifi ‘ya'ya a dinga kiransu da ubansu ɗan giya ba, dole ta zubar da shi. Wani irin murmushi ta saki domin tunawa da ta yi gobe za su Najeriya, inda take ganin duk wata matsalar ta ya kau in dai har suka je Najeriya ɗin. Tana nan zaune sai ga Najib ya dawo, inda ya kawo mata abinci wanda bata san kowane iri ba ne, amma da ta fara ci sai ta ji kamar rice ci take sosai domin ta ji daɗin abinci. Shi kan fita ya domin ya je ya fara haɗa kayan shi da zai yi tafiya da su. Kwana 3 zai yi kawai ya dawo saboda aiki. Yana shiga ɗakin shi wayar ta fara ringing, ɗauka ya ga Najuwa ce. Najib har kiran ya tsinke bai ɗauka ba. Lokaci ɗaya ya fara mamaki domin shi gaba ɗaya ya ga ya sauya mata, ya sauya matan da yake kira su zo domin mishi massage. Daga nan kuma sai kiɗa ya canza tunda Ibtisam ta zo gaba ɗaya bai kira kowa ba. Mamaki abin ya bashi tare da kwanciya akan gadon ɗakin shi yana tunani tare da faɗin, "What's wrong with me?" Lokaci ɗaya ce, "Why will I call them to come after ina samun biyan buƙata wajen Ibtisam?" Ido ya lumshe gaba ɗaya, sauran suran jikin Ibtisam yake gani a idon shi, tun daga fuskanta har nononta, cikinta, HQ ɗinta har ƙasan ƙafarta, komai ganin shi yake a cikin idon shi. Lokaci ɗaya ya saki wani irin murmushi tare da buɗe idon shi, ganin Najuwa a kansa a tsaye. Da sauri ya tashi zaune tare da faɗin, "You, what are you doing here? How dare you come to my house without my permission, and you even have the guts to enter my room?" Najuwa ƙasa ta ya zube tana kuka tare da apologizing ɗin shi akan ya yafe mata, ya yi haƙuri su koma kamar da. Najib ganin yadda take kukan sai ya ji zuciyar shi for the first time ta yi mishi sanyi tare da faɗin, "Keep quiet and stop that crying." Da sauri ta fara goge hawayen idon ta tare da tashi ta rungume shi domin ta san ya wuce tunda har ya kula ta. Kiss take mishi ta ko ina a jikinsa, alaman ta ji daɗi ya yafe mata. Najib kallon ta yi tare da ya musa fuska ya ce, "Enough, haka ya isa." Najuwa ta ce, "Ka san how I miss you kuwa? Wallahi Najib, zan iya zama ban yi aure ba, just kawai in zauna tare da kai. Dama bana kula kowa domin na riƙe maka amana." Jin haka yasa ya janyo ta jikin shi tare da yin hugging ɗinta da ƙarfi, domin shi Najib a duniya yana son ya ji mace ta ce da shi kawai take tare, domin irin selfish kishi nashi. Najuwa ganin haka yasa ta fara shafa mishi baya tana mishi tafiyan tsutsa. Lokaci ɗaya ta kamo banana ɗin shi, nan da nan ta miƙe kamar an zaburo shi. Jin hakan yasa Najuwa limshe ido cikin jin daɗi domin burinta zai cika yau. Najib bai wani tsaya wasa da ita ba, ya tashi ya cire kayan jikinsa bayan ita ma ta cire nata. Nan ta kwanta akan gadon tare da daga kafa ɗaya sama ta tale mai da kyau yadda zai ji daɗin fucking ɗinta, sannan ya shiga ta da kyau. Najib saka banana ɗin shi yayi ya fara fucking ɗinta da ƙarfi. Nan Najuwa ta fara ihu tana faɗin, "Fuck me, fuck me ash, fuck me hard, baby." Ibtisam da ke ɗaki ta ji kamar ihu, kuma irin ihun da take ji kamar ana sex da mace da namiji ne. Gaban ta ji ya faɗi, da sauri ta tashi ta fita jin ihu ta yi a wajen ɗakin Najib. Nan ta nufa wanda ƙofar a buɗe take. Daga abin da suke wani irin faɗuwan gaba ta ji wanda lokaci ɗaya ta yi ƙasa dirshan. To mu ma a nan za mu dakata, sai mu ce ku biyo mu cikin shiri na gaba domin mu ji yadda za ta kaya. Mun gode.